Rike al'ada, 'yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada, 'yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada 'yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada 'yan uwa, mu riƙe al'ada.
Tsaya mana. Uban wa kike ma kuka? Ba ki shiru ba?
Mazo kar da ki kore ni, mace 'yar Hausa Fulani ja nake nuni, na fahimta tuni na gano ba kya da makusa.
Rike al'ada 'yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada 'yan uwa, mu riƙe al'ada.
To na rantse da Allah. Ko ki shiru, ko in halaka ki. Ko zo ke sai na kashe ki. Ki mun shiru. Ki mun shiru. Ki mun shiru mana. Yanzu wa yake da shi wanda zai anshe ki? Ba ki da kowa? Ku tuma bura uba. Maga ta kake. Kar ki gudu. Kika ce ba ki da kowa. To ita wannan babu layi a ciki ne? Ba layi. Ai na yi boko. Wannan namba uban waye? Ta uban waye wannan namba?
Lambar ƙawaye na ne.
Ƙawaye? Ma kina da kowa. Kina da kowa.
Allah ka yi haƙuri.
Cire kin. Cire ki. Cire kin. Hello? Hello? Ya sunanki?
Al'ada 'yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada 'yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.